Ɗazu a wannan gari na jihar Kaduna, wanda ƙwarar gasken gaske tana da sosa rai kuma ba ta da daɗi. Ina zaune ɗazu na ji na yi wa Afirka TV program, wanda kuma program ɗin yana da tsawo don ya fi awa 3. To mun tashi za mu ɗan yi sallah haka mu dawo, sai aka turo min wani bidiyo, sai na gani. Na san wasu da 'yan uwa daga dama daga ciki sun ga bidiyon a social media yana yawo a yau. Akwai wannan Ɗan Bilki Kwamanda da ke Kano. Na san kun gani a social media, wasu sun kama shi da sunan jami'an tsaro suna dukansa. Wannan abu ƙwarai abu ne da yake yana da tada hankali, akwai ban tausayi a ciki ƙwaran gasken gaske. Lokacin da suke dukan nasa yana faɗa musu cewa kun san fa cewa ina da ciwon siga, kuma ka san mutumin da yake da ciwon siga in aka bige shi, in jikin ya riga ya fashe, to in ba sa'a ba an riga an samu matsala sai yadda hali. A yanayinsa da kuma shekarunsa, kowanda bai da shekaru aka yi ma wannan, tsakani da Allah an ci masa mutunci kuma an keta doka, an yi abin da yake na ba daidai ba. So in kuka saurari bidiyon za ku ji waɗanda suke yin wannan abin da sunan jami'an tsaro suna cewa wai ya zagi mai girma gwamnan jihar Kaduna. To lokacin da na ga bidiyon aka turo min, nan take sai na turawa mai girma gwamnan wannan bidiyon, na ce masa to ga abin da ke faruwa a yanzu. Da na tura mai na ce ga abin da ke faruwa, ya yi min rantsuwa da Allah, rantsuwa mugallaza. Ya ce min ya rantse da Allah bai sani ba, kuma wannan abin wallahi bai da alaƙa da shi. Rantsuwar da ka san ya kamata a yi mutum musulmi in yi maka ita ya kamata ka yadda, to irin wannan rantsuwan yi min. Ya ce ya rantse da Allah bai sani ba, bai da alaƙa da wannan. Abinda nake so mutane su ɗan iltifati su waiga zuwa gare shi, wanda suka yi wannan abu, ya aka yi abin da suka yi idan alkhairi ne sanda suke dukan Ɗan Bilki Kwamanda ba su bayyana da fuskokinsu ba, ko kuwa? Sannan me ya kawo kiran shi gwamna a cikin issue ɗin? So saboda haka nan take sai ce to wani abin ya zama wajibi gare shi ya fito ya barranta kan shi, kuma dole ne sai sun sa a kafa kwamiti na bincike a gano suwa suke wannan abun, suwa suke da alaƙa da wannan ainihin wato abu. In aka lura ko maganan da muka zo muka yi a nan gurin na wannan abin da ya taso, maganar dokar nan da ake maganan an sa mata hannu, ai mai girma gwamnan jihar Kaduna yana daga cikin gwamnoni guda uku a arewacin Najeriya, da shi da gwamnan Jos da gwamnan ina, wanda suka rubuta official letter zuwa ga gwamnatin tarayya cewa ba sa goyon bayan wannan abu, official takarda. Saboda haka kuma mun faɗa a wata munasaba, mun ce duk mutumin da yake ɗan jihar Kaduna ne a yanzu ya san daga lokacin da mai girma gwamna ya zo ba wanda aka sake zuwa aka rusa masa gida ko aka rusa masa gurin da yake sana'a, ko yana sana'a bakin titi aka kwashe masa kaya. Tsakaninku da Allah an ci gaba da yin haka a jihar Kaduna? Sannan ba wanda zai ce hatta 'yan Castelia, ni na san cewa official ya sa an musa magana cewa yanayin da ake ciki a yanzu bai kamata ya zamanto suna takura wa mutane ba, suna matsawa mutane da me za su ji ko da yanayin da ake ciki nawa. Saboda haka in an bibi za ku ga cewa su maganan da suke cewa wai ya zage shi, to yanzu a Najeriya wani ɗan siyasa ne zai ce wai dan an zage shi? A to waye top a Najeriya gaba ɗaya? Ba shugaban ƙasa ba? Lala ana zagin shi ko ba zagin shi? A in aka ce shikenan duk wanda ya fito ya faɗi ra'ayinsa ko ya shikenan za a zo ya shikenan za a kashe mutane da yawa. So a taƙaice ya fito ya barranta kansa cewa wannan abun bai san shi ba kuma bai da alaƙa da shi. Kuma ni na cikin wanda na fara magana da shi a farko-farko lokacin da na ga abin ya fara yaɗuwa. Kuma mun faɗa muku mun ce akwai abin da mutanen gari suke da alaƙa da shi. In wani abu ya taso wanda muke ganin na gyara ne a jihar nan, Tunda an buɗe mana ƙofa, muna da hanyar da za mu kai mu ce ga wani abu a gyara. Bai buƙatar ka ce wai kana so kowane irin abu sai mun zo mun maka bayani an faɗa ko ba a faɗa ba. Ai ba haƙƙinka ba ne ko? Kuma kowa ai a mustawar da yake, mu gyara muke so ai, ba mutuncin mutane muke so a dangaci ba. Saboda haka ya fito ya barranta kansa, kuma lalle ya ɗauki alƙawarin cewa wannan abin ya zama wajibi, dole su kafa kwamitin binciken suwaye suka yi wannan abin, wanda suke da alaƙa, in an ce dan ba wani wanda suke da alaƙa da wannan abu. Saboda haka shi muna goyon bayan lalle kafa kwamiti don a gano su a suka yi wannan, kuma a hukunta su hukunci na bayyane ta yadda a ɗauki darasi gobe ka a ƙara. Amma zancen gaskiya, waɗanda suka yi waɗannan abin sun ci mutuncinsa, kuma dole ka tausaya masa a matsayinsa na mutum. Da haka mu daga wannan majalisi muna jajanta masa, muna masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Mutum ne da shekarunsa ya kai 70, ko ka iya cewa shekara 70 da wani abu. Kaga bai kamata a ce an yi wannan ba. So muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi lafiya, sannan kuma Allah ya isan mai ga wanda suka mai wannan abu. Wannan shine abin da za mu faɗa a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.